Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Yau ne dai gwamnatin Faransa ta ce ba za mu yi hulɗa da sojojin Nijar ba da suka ƙwaci mulki da ƙarfin tsiya, inda suka sauka daga tsarin dimokuraɗiyya. Inda a daidai lokacin da aka fara aikin tattara dakarun Faransa a birnin Yamai domin fara janye su daga Jamhuriyar Nijar. Inda ministar harkokin wajen ƙasar, wato Catherine Colonna, ta ce sam ba za su yi wata hulɗa da sojojin da suka ƙwaci mulki a ƙasar ba da ƙarfin tsiya. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa kamar yadda muke nuna muku. To jama'a, ga cikakken rahoton namu. Ƙasar Faransa dai ta ce ba za mu yi hulɗa da sojojin Nijar ba inda suka ƙarfi mulki da ƙarfin tuwo, inda suka sauka a tsarin dimokuraɗiyya. Inda a daidai lokacin da aka fara aikin tattara dakarun Faransa a birnin Yamai domin fara janye su daga Jamhuriyar Nijar kamar yadda shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya alƙarwanta. Inda ministan harkokin wajen ƙasar, wato Catherine Colonna, ta ce samsam ba za su yi wata hulɗa da sojojin da suka ƙwaci mulki a ƙasar ta Nijar ba. Ministan, wadda ke amsa tambayoyi daga wani kwamiti na majalisar dokoki a birnin Paris, ta ce tabbas dakarun za su fice kamar yadda aka tsara. A game da janye dakarunmu, ya kamata a fahimci cewa ba za su iya gudanar da aikin da ya kai su a ƙasar ba tun ranar 26 ga watan Yuli. Don haka ba za mu iya yin hulɗar aikin soji da wanda suka ƙwaci mulki da ƙarfin tuwo ba. Ya zama wajibi su baiwa tsarin dimokuraɗiyya damar gudanar da ƙasar, in ji Colonna. Ministan ta ƙara da cewa dakarunmu 1,500 ne, ba za su iya aiki ba a wannan yanayi. Aikin faɗa da ta'addanci ba zai yiwu ba sai an sake bita don samar da sabon salo a tsakanin ƙasashen Turai da sauran waɗanda ke da hannu a wannan yaƙi da ake yi a Nijar, ciki har da Amurka. Inda ministan Catherine Colonna ta ce yanzu haka Tarayyar Turai na shirin laftawa Nijar wasu sabbin takunkumai kafin ƙarshen wannan wata na Oktoba. Ranar Alhamis da ta gabata dakarun Faransa ke fara aikin janyewa daga Jamhuriyar Nijar kamar dai yadda shugaba Emmanuel Macron ya alƙawarta a ranar 24 ga watan Satumban da ya gabata. Inda sojojin Faransa na farko da suka fara ficewa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata sun kai dakaru guda 400 da ke a yankin Walam dab da iyakar Nijar da Mali. Kuma sun kasance suna aikin samar da tsaro ne ƙarƙashin wani shiri da ake yi wa laƙabi da Operation Almahaou, wanda babbar manufarsa ita ce samar da tsaro a yankin Liptako.
Sur le retrait de nos troupes, la mission qui était la leur ne peut plus être.
A game da janye dakarunmu, ya kamata a fahimci cewa ba za su iya gudanar da aikin da ya kai su ƙasar ba tun ranar 26 ga watan Yuli. Don haka ba za mu iya yin hulɗar aikin soji da waɗanda suka ƙwaci mulki da ƙarfi ba. Ya zama wajibi su baiwa tsarin dimokuraɗiyya damar gudana a ƙasar. Dakarunmu 1,500 ba za su iya aiki a wannan yanayi ba. Aikin faɗa da ta'addanci ba zai yiwu ba sai an sake bita don samar da sabon salo a tsakanin ƙasashen Turai da sauran waɗanda ke da hannu a wannan yaƙi da ake yi a Nijar, ciki har da Amurka. Bayan wannan tattaunawa ce za mu duba mu gani wace irin gudunmawa Faransa za ta ci gaba da bayarwa ƙarƙashin sabuwar siyasar da shugaban ƙasar mu ya bullo da ita, wadda a ƙarƙashin ta za a rage yawan dakarun Faransa a fagen daga. Amma kuma za mu bayar da ƙarfi wajen horo da kuma samar da kayan aiki, domin ta hakan ne za mu biya buƙatun waɗanda ke son taimako daga gare mu.
Répondre aux besoins de nos partenaires.
Jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga tashar Hujja News 24 TV, tashar al'umma. Muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.